Tashi ce, tashi ce. Wai dan Allah ya za a rena muku hankali a ce wai ba ku san annabi? Mu da muka ce babu wanda ya isa ya yi musharaka da ashafa'atul uzma da annabi sallallahu alaihi wasallam, mu mun ce duk wasu shehunanmu ƙasa suke wallahi, ina su ina annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su kai a ce su za su shiga gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba mu yadda mu sawa annabi kishiya ba, ba mu yadda mu ce mun gabatar da wani malaminmu akan annabi ba. Komai furici ne na annabi, tafiya ce ta annabi, ƙur'ani ne na annabi, salati ne na annabi, ba wani na abin nan. To don me kuma za a ce mu ba mu san annabi sallallahu alaihi wasallam? Dan Allah, da wanda ya ce annabi kadai nake so, da wanda ya ce a'a da wani da annabi, ai da wani da kace ka haɗa annabi sallallahu alaihi wasallam da wani. Dan haka saki kowa, kama annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaminka na'am zai maka jagora ne wajen nuna maka sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yaya za a yi ya zo ya fifita nasa? Wataƙila ma abin da zai kawo maka shine ta hanyar mafarki. Mu kuma ta yadda abin da aka bamu an kawo mana shine a farke. Dan Allah, ya mafarki zai bi abin da yake a farke? Ai abin da yake a farke ya fi abin da yake a mafarki. Ina fata fahimta. Na sha ba da wannan misalin, zan maimaita shi a nan. Kai ne aka ce aramma ga 100,000 a farke ɗaya. Ina fata fahimta. To yaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da abin da yake gashi a farke, ya koyar, an naɗa, an rawaita, an rawaitar, kai kuma ka zo ka kawo abin da ya saba ma da abin da ya bayar a farke, ka kawo a mafarki? Ni kam wallahi zan ɗau na farke ne, ba zan ɗau na mafarki ba. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba Allah ya ganar da shi. Malam, shiga suratul an'am mu ji da me take bayani ita kuma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Na'am. Suratul an'ami. Surar an'am, gabanin mu shige ta kai tsaye, ya kamata Hausawa suka ce ba hangen dala ba, menene? Hangen dala ba shiga birni ba, ba shiga an'am ɗin ba, mahango mecece an'am tukunna. Duk wanda ya ce zai dinga shiga gari ba tare da ya ƙwanƙwasa ƙofa ya ji me ake toyawa a wannan gari ba, to watakila zai je ya ɓata, ya ɓatar a cikin wannan gari ɗin. To ya kamata mu san menene abubuwan da ya kamata mu sani, ko ba duka ba, na dangane da suratul an'ami. Da farko sunanta, wai me sunan wannan sura? Ana kiranta da suna suratul an'ami. Ita kuma wannan kalmar abin da take nufi su ne dabbobi na ni'ima. Dabbobi na ni'ima, akwai dangin raƙuma, akwai dangin shanu, akwai dangin tumakai da kuma dangin awaki. Waɗannan su ne al'an'amu. An gane da kyau? Ma'ana saboda maimaituwar waɗannan abin da ya shafi wa min al'an'ami hamulatan wa farsha, al'an'am, maimaituwar waɗannan kalmomi da hukunce-hukuncensu, malamai suka ce aka sa wannan sura da suna suratul an'ami. Ina fatan fahimta. Hadisi ya tabbata, ruwayar Imamul Bukhari, Sa'id ibn Jubair ya karɓo daga Abdullahi dan Abbas ne yake cewa, wato idan kana so ka gane jahilcin Larabawa a lokacin jahiliya, ana ji da kyau? Idan kana so ka gane jahilcin Larabawa a lokacin jahiliya, to ka karanta wasu ayoyi na cikin suratul an'am, musamman daga kan aya ta bayan 139, ma'ana daga kan aya ta 140 kenan. Qad khasira alladhina Qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an 'ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. Ma'ana Allah madaukakin sarki yake gaya mana akan cewa hakika waɗanda suke kashe 'ya'yansu, an gane da kyau, suka kashe 'ya'yansu don wauta ba tare da ilimi ba. To wannan ayar za mu ji tafsirinta idan muka zo. Yana daga cikin abin da za ka gane jahilcin Larabawa a lokacin jahiliya idan ka karanta wannan ayar. Qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an 'ala Allah. Ma'ana waɗanda suka kashe 'ya'yansu don wauta ba tare da ilimi ba, an gane, sun taɓe kuma suka dinga haramta wa kansu abinda Allah Maɗaukakin sarki bai haramta musu ba. Ai mun karanta waɗannan dangogin a cikin Ma'ida ko? Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib.
من بحيرة ولا سائل ولا
To akwai wasu dangogi na abin da Allah ya halasta musu suka zo suna haramta su. To wannan yana nuna maka jahilcin ainihin wato mutanen ƙwarai da gaske. Abu na gaba da za mu ɗauka, to wannan sura, Suratul An'am, yaushe ne wai ta sauka? Malamai sun haɗu akan cewa gabaki ɗaya wannan sura sura ce Makkiya, amma akwai wasu ayoyi waɗanda su madaniya ne. Kada ka ce ya kuma Alƙur'anul Makki a ciki akwai ayatun madaniya, wannan ba komai ba ne. Akan samu ƙur'anun makki, ma'ana sura madaniya, a cikinta akwai ɗaiɗaikun ayoyi na Makkiya, ko kuma bil'aks akan yi haka. To ita ma suran nan da muke ganinta, ma'ana Suratul An'am, dukkaninta Makkiya ce, banda ayoyi kusan guda 5 zuwa 6. Misali, qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, har izuwa kan wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Ta ƙarshe ɗin kenan. To suka ce dukkanin waɗannan Makkiya ce banda wannan ayar da waccan ayar wa ma qadarullaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in, da waccan ayar inda Allah madaukakin sarki yake bayani akan cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban liyudilla, a'a, wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban
أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء.
aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah. Akwai ta ukun ita ma za mu zo dai gare ta insha Allah. Ayoyi ne guda 6, ma'ana su ɗin sun zamo ba ainihin wato ba Makiya ba ne, su kan madaniya ne.
Makiyaya.
Za mu tarar da su idan muka zo insha Allah. In muna so mu san jerin saukar wannan sura, wannan ita ce sura ta 55 a jerin gwanan saukar surorin Alkur'ani mai girma. Ta sauka bayan Suratul Hijiri, gabanin a saukar da Suratul Saffat. Kada ka ce a'a, ya kuma muka ganta a nan ta zo bayan Ma'ida. Ma'ida ai ita ce mai lamba ta nawa?
Ta biyar.
Ta biyar ko? Kamata ya mu ce ita ce ta shida.
Ta shida.
To wannan abin da ake nufi akwai at-tartibul mushafi, ma'ana wajen jera su Baƙara, Fatiha, Baƙara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'raf, Anfal, Tauba, Yunus, Hud, Yus zuwa ƙarshe. Wannan at-tartibul mushafi ne, amma a yanayin yadda Jibril yake zuwa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, to wannan daban. A irin wannan ita ce sauka ta 55 bayan an saukar da Suratul Hijri, gabanin a saukar da Suratu Yaqatin, Safat. An gane da kyau? Madalla. To wai shin Makkiya ce ko madaniya ce? Afwan kai mun faɗi wannan ko? Ina nufin adadin ayoyinta. Wajen lissafin adadin ayoyi mun sha bayani, malamai suna da makarantu manya-manya guda biyar. Akwai makiyun, akwai kufiyun, akwai basriyun, akwai madaniyun, akwai shamiyun. To mutanen Kufa a makiyun, bari mu fara da su, suka ce adadin ayoyinta 167, Suratul An'am ko? Haka makiyun suka ce. Amma kufiyun suka ce 165 na'am. Su kuma shamiyun da basriyun suka ce 164.
Ina fata mun fahimta. Abu na gaba da za mu sani shine Suratul An'am, ‘yan uwa, sura ce wadda tana ɗaya daga cikin, ko kuma ka ce ita ce surar da ita kaɗai aka yi mata wannan tsari wajen saukar da ita. Ta samu tagomashi na rakiya, mala'iku 70,000 suka yi rakiya aka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Suratul An'ami. Kuma an saukar da ita ne da daddare. Lokacin da aka saukar da ita da daddare, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada. Ka san me yasa aka ba da rakiyan nan? Ka san me yasa? Saboda tauhidin da take ɗauke da shi a cikinta. Girman tauhidin yasa aka ba ta wannan jakadu ko kuma masu rakiya na waɗannan mala'iku masu waɗannan girman yawa ƙwarai da gaske. Mala'ika Jibril ya to da waɗannan rakiya ta mala'iku 70,000 domin a ba ta kariya, domin wannan abin da take ɗauke da shi. Kuma ta sauka ne duf'atan wahida, lokaci guda. Ina fatan fahimta. Suratul An'am, yan uwa, ta ƙunshi tauhidi, ta ƙunshi adalci, ta ƙunshi bayani akan annabta, ta ƙunshi bayani akan ranar tashin alkiyama, ta ƙunshi bayanin ibtalu mazahibil mubtilina wal mulhidin, ma'ana abin da ya shafe waɗanda suke yan bid'a, waɗanda suke masu mulhidai marasa addini, waɗanda suke ma'ana duk wato in ka so ka ce mai ƙwanƙwasa ce akan waɗanda ba su da gaskiya. Suratul An'ami sura ce mai tarin daraja ƙwarai da gaske. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Alhamdulillah, dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Alladhi khalaqa as-samawati wal ard, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai. Waja'ala adh-dhulumati wan nur, kuma Allah ja'ala bi ma'ana ansha'a wa khalaqa, ya halicci dufai da haske. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sai kafirai suka zo suna karkacewa daga bauta ta Allah Maɗaukakin sarki. Wajen ya'diluna akwai tafsiri guda biyu da mu jinkirta shi, za mu bayaninsa da izinin Allah. Shi yasa wasu suka ce thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sai ga kafirai suka zo suna karkacewa, suna yin shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Ko kuma thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sai ga kafirai suka zo suna daidaita Allah Maɗaukakin sarki da wani cikin bauta. Dukkaninsa dai shirka ne, ina fatan fahimta. Kamar ka ce ne wato an'amtu alaikum bi kaza wa tafaddaltu alaikum bi kaza thumma takfuruna bi ni'mati, ma'ana ne muku kaza, ne muku kaza, ne muku kaza, sai yanzu ku zo kuna kafirce ma ni'ima da ne muku. To irin ta ce wannan. Allah ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard, yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da kasai, wa ja'ala dhulumati wan nur, ya halicci dufai da kuma haske. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, duk da wannan tagomashi da ni'ima da falala da Allah yayi, sai ga kafirai sun zo kuma suna karkacewa daga bauta ta Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma suna daidaita Allah Maɗaukakin sarki cikin bauta da wani wanda bai kai a haɗa shi da Allah Maɗaukakin sarki ba. Za mu fasa bayani a ƙarƙashin wannan, amma mu ajiye mu koma daga baya. Lafazin alhamdu, idan ka bibi ayoyin Alƙur'ani mai girma, za ka ga akwai wasu suwar da an buɗe su da irin wannan. Misali suratu Fatihatul Kitab, alhamdulillahi rabbil alamin. Misali suratul An'am ta biyu, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wa alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Aya ta biyu suratul Kahfi ta uku kenan ko, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Ta huɗu Saba'i, alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil.